Ummi, dan Allah tashi mu tafi Ummi. Auren nan tunda an riga an ɗora ba yadda zaki Ummi, sai haƙuri. Ki yi haƙuri ki tashi mu tafi, kin ji?
Wallahi babu inda zan je. Wai kin haka miki auren dole zaki ji daɗi ne? Ba tun ran da aka kawo mutumin nan yaron na aka ce ki kalle shi ya miki, ni ko ƙauna ganin fuskan sa ma bana yi, nace bana son shi. Zan kawo mijin da nake so. Baban mu ya ce wai sam ba zai iya zaɓa min abu. An ce ba zan aura ba, maman mu kuma da goya mai baya. Na rantsi in akwai wanda ya sai kai ni gidan ya Allah ya tsine min.
Dan Allah ki haƙuri. Kin dai san nan unguwan dai ana kallon babanmu da mutunci kuma da daraja. Dan Allah kar ki zubar mana da mutuncin baba.
Wai to cikin shege ne da dole sai a ce sai an aurar da ni? Lalacewa ne ne? Kullum fa a gida nake rayuwa da za a ce dole sai an aurar da ni ga wanda ba na so.
A'a. Ummi, ai babu uban da zai gani an ɗora ma ‘yarsa aure za a kai ta gidan miji kuma ta nuna ba ta so. Ai wannan abun kunya ne dan Allah.
To da wanda nake so aka aura min aure da shi zan ce ba zan je ba ne? Dan aka ce ma ba za a je ba ko da kaina zan iya tafiya, amma ta ya za a ɗauke ni a kai ni gidan wancan baƙin macijin?
To dan girman Allah, tun da dai an gama, tashi mu tafi. Insha Allah yau da gobe za ki saba da shi Ummi.
Wallahi ba zan je ba, abun da zai kai ni gidan shi, ko za a kashe ni sai dai a ɗauki gawa na a kai gidan, amma ba dai ni ba.
To ni dai na lallashe ki, idan har na gaji Ummi zan kai ƙara ga baba, kuma kin san halin baba, kin san ɓacin rai baba.
To ni ba da kashe ni ma yayi da wannan auren da ya mini, wallahi da ya fi min kwanciyar hankali.
Ok, kina so ɓacin ransa kenan.
Wallahi ni ran kowa ma ya ɓaci, na rantse da Allah, tun da dai na ce ba na san shi.
Abban mu fa. Ummi, dan Allah ki bari.
Akwai wanda ya halicce ni ne a duniya? Allah ne ya halicce ni.
Ki wa Allah, ki wa annabi, ki tashi mu tafi Ummi, dan Allah ki tashi mu tafi.
To wai ke me yasa ba za ki je ki samu babu ki ce mutumin nan ya sake ni ya aure ki ba ne ki huta? A'a, sai ke ki je.
Abin da za ki ce mun kenan?
Sai ke ki je gidan mijin, a'a.
Yanzu ni dai ni ko me za ki faɗa dai ni ba zan damu ba. Yanzu dai ki tashi, ki tashi kawai mu tafi Ummi. Dan Allah ki tashi, dan girman Allah ki tashi Ummi.
Wai da Allah wani irin biyayya ne ban muku ba? A'a, dan Allah ku ƙyale ni zuwa gidan mutumin nan, ku rabu da ni, ran da na shirya zuwa zan je. A'a.
To tunda an ɗaura auren warware shi kike so a yi koya?
To yanzu a warware ma bai fi min ba ne?
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, dan Allah ki haƙuri. Ki tashi mu tafi.
Dan Allah ki tafi ki bar ni ke ma, ki ƙyale ni kawai, ki je kawai. Ko ma me zai faru ki je kawai, bana so.
To waya kike so in yi da ke ne? Ga motan amare ya zo, mu fa ake jira, ga su can fa waje suna jiran mu.
Sai ki shiga ki je, sai ki shiga ke ki je a matsayin amaryan, ni ba zan je ba.
Ah, Ummi. To ni ban sai ya zan yi da ke ba Ummi. Na bi ki ta lalama, na gaji, na bi ki ta lalama kin iya kike so in yi da ke Ummi?
To ke ma ki kashe ni na huta. Ki kashe ni ke ma ki huta da bakin ciki, tunda ba za ki tafi ƙyale ni ba. Ki je ki ce musu ba zan zo ba.
Ni dai ba zan iya ba, ki tashi mu tafi na ce miki.
To shikenan, za mu ga wa za a kai gidan.